Don haka ka haƙura da maganarta, ka ji da lafiyarka.
Hajiya, ba zan iya rayuwa in babu Munirat ba. Munirat ita ce rayuwa ta, Hajiya.
Assalamu alaikum. Alaikum salam. Hajiya, wannan wa irin masifa ne haka?
Na Allah ta. Kun gani fa ban yarda da ku ba. Kowa ije iji da matsalarsa. Gaskiya na canza shawara. Yanzu babu wata alaƙa a tsakaninmu.
Ciki raina cike in na tuno ranar rabuwa, inda rabuwa ko mutuwa in ta zo sai dai ta ɗauki mabai ɗaya, inda rabuwa gashi talauci na shirin raba ni da
Assalamu alaikum.
Lafiya, malam.
Na je in tambaye ki mana.
Ina sauraron ka.
Wadan Allah sai yaushe zaki bani dama na tona asirin abin da yake cikin zuciyata?
Dr. Hafiz, dan Allah, na roƙe ka ka daina bibiya ta haka. Domin ba na jin zan tsaya ɓata lokacina wajen sauraron maza. Don ku ɗin ne, al'amarin ku sai ku.
A'a Nadiya, kada ki ce haka. Biki san me dalilin da yasa nake son ki ba. A kowane lokaci kin kasance mafarkina. Kuma ina ji a raina zan yi rayuwa tare da ke. Kuma in har hakan ya kasance, za mu magance duk wata matsala da za ta taso mana a tsakani.
Dakata, dan Allah Hafiz, wai ana so dole ne? Tuni na faɗa maka ba na yi. Ka je ka yi abin da zai fiye maka amfani.
Nadia, kada ki ce haka. Abin da nake so ki gane, shi so sartse ne. Kuma farin ciki baya taɓa ɗorewa sai tare da baƙin ciki. Saboda haka duk inda nake kuma duk inda na tsinci kaina, ina tare da ke, ba zan taɓa mantawa da ke ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Dakta, baƙinka ne suka ƙaraso.
Okay, ina zuwa. Nadia, ina so ki san cewa kamar da na faɗa miki a baya, zan kasance tare da ke kuma zan yi rayuwata tare da ke. Sannan kuma ina tare da ke har abada. Na barki lafiya.
Sista, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ya aiki?
Lafiya ƙalau.
Wata magana ce ta kawo mu.
Ina jin ki.
Magana ne akan Dr. Hafiz. Sam ya hana ni sukuni.
Batu akan Dr. Hafiz ko? Magana ce mai tsawo kuma zai ɗauke mu tsawon lokaci kafin mu kammala. Sannan kuma Dr. Hafiz zai iya shigowa ya tarar da mu. Ki bani lokaci, zan neme ki.
Shikenan. Sai na ji daga gare ki.
Sai na yi maganin ki.
Kina nan har yanzu kina ta tunanin ne ko? Kuma an yayin ki faɗi me yake damun ki kinki. In dai matsala ne akan jikin Manira ka ina yayi sauƙi. Me yake faruwa ne wai?
Alhaji, na ce maka ba komai ko?
Shikenan, ya masu jikin?
Jiki da sauƙi, alhamdulillahi. Yanzu ma kafin ta yi bacci sai da muka yi ita sosai.
To ya jikin shi wannan yaron ma?
Dakata, Alhaji.
To wai me yake faruwa ne? To wai me yake damun ki? Kin kike faɗi damuwarki. To in dai akan jinyar Manirat ne, ai na ga kuma ta samu sauƙi ko?
Alhaji, ba maganan zurfin ciki ba ne. Al'amarin ne bana son tattauna shi a gaban Munirat saboda ya iya samun matsala. Alhaji, yau da safe na duba Marwan, abin da Hajiya Rukayya ta mun ban ji daɗin sa ba. Domin ta shaida min cewa ta janye shawarar da muka yi, kowa zai ji da matsalarsa kawai.
A'a, wannan ai Hajiya ba abin damuwa ba ne. Hajiya Rukayya tana da gaskiya.
Haba Alhaji, me kake nufi da wannan kace ba matsala ba ce?
Kin ga babu wanda ya damu da damuwarsu. Ko mu da muka je wajen su mun je ne dan damuwar 'yarmu, ba wai dan damuwarsu.
Tabbas Hajiya Rukayya tana cikin tashin hankali da damuwa domin yanayinta ya nuna haka.
Da ce kin gaji.
Sosai ma Alhaji, wallahi wannan tafiyan yana tana min shekaru 25 da suka wuce.
Yan mata kenan, sai kika tuna mun lokacin da nake neman soyayyarki. Kin wahalar da ni sosai, Maryam. Ni ko a wani lokacin iya buri na shine ga na mallake ki.
Ai Alhaji, yau kuma to na asiri ya tashi haka.
A'a, ai ke kika kawo magana. To ni na yi shiru, mu koma maganar mu ta baya.
To shi kenan.
Tabbas Hajiya Maryam, Hajiya Rukayya suna cikin damuwa da tashin hankali saboda ba su da kowa. Ga ɗawainiyar asibiti, ga fama da abin da za a ci. Amma insha Allah daga wannan zan ɗauki ɗawainiyar su gaba ɗaya insha Allah.
Alhamdulillah.
Ai, ba komai.
Alhamdulillah. Na ji daɗi.
Ba komai. To na ga kaman kin gaji. Ki je ki zauna, ni zan shiga mota zan koma.
To Alhaji,
Na gode. Na gode.
Gashi talauci na shirin raba ni da ke a duniya.
Hajiya na yini? Ya mai jikin? Allah ya ƙara afuwa. Sakamakon gwaje-gwajen da muka yi a kan shi Marwan ya nuna cewa lalle sai an yi masa aiki a zuciyarsa kuma cikin gaggawa.
Umma, me yake faruwa?
Wai Marwan za a yi wa aiki, la ilaha illallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu ba kuka ya kamata ku yi ba. Abin da ya kamata ku yi shine, saboda rayuwarsa tana cikin haɗari. Idan kun amince za a yi masa aikin, sai ku same ni a ofis domin ku saka hannu. Kuma problem ɗin shine idan ba a yi masa aikin ba ya wuce minti 55, to lallai rayuwarsa tana cikin haɗari.
Da rabo rabuwar mu da ke abadan ba za ta zo ba. Inda rabo sun gaskiya ba ya duba talauci ko kuɗi ku duba. Inda rabo sun gaskiya ba ya duba.
Hajiya, babu abin da zan ce muku sai dai Allah Ubangiji ya saka muku da gidan aljanna. Domin ina ji a jikina kamar ba zan tashi ba.
Ba za ka mutu ba Marwan, kana tare da ni Marwan.
Haƙuri za ku yi. Addu'a nake da buƙata a wurinku. Ita za ku yi ta yi mun ko bayan raina, abin da nake buƙata kenan a wurinku. Dan Allah Hajiya, a kai nan ga Munirat ko sau ɗaya ne.
Yaya Marwan, ba za ka mutu ba.
Salamu alaikum. Hajiya, mai jiki? Ga famfon an kawo kusa hannu. Ku ya kuri, cuta ba mutuwa ba ne. Hajiya, ku ya kuri kusa hannu. Cuta ba mutuwa ba ne.
Ki yi haƙuri Nadiya, ki sa hannu. Babu komai. Ni dai kawai ina buƙatar ganin Munirat domin na ɗabi da ita wani sashi na zuciyata. Tabbas so abu ne mai wahalar da zuciya da kuma sanya ta nishaɗi. Na so a ce ina da nisan kwana domin na kasance cikin bata kulawa domin gujewa faɗawa wahala irin ta so.
Ne ka sanya so a jikinmu ta jininmu ya zagaya. Inda rabo waɗansu na ta yaƙin raba mu, ya Allahu kai dubiya. Inda rabo, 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 inda rabo.
Dakta Hafiz, dan Allah, ka yi ma yaya Marwan aiki tsakani da Allah. Dan Allah.
Ke sista, ya haka? Me hakan? Kin ga, kalla, ya haƙuri. Ki tashi, ki haƙuri.